بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya nufe mu da sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na biyu na ƙungiyar Jama'a fi Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da gama da Allah bi rahmatihi ya assasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, da ke nan birnin Jimeta a cikin jihar Adamawan tarayyar Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba. A yau rana ce ta 9 ga watan 9, wato ma'ana 9 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 10 ga watan April, wato watan 4, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekaru 1443, a da 22, 2022. Yau ranar Lahadi, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara albarka wa wannan jiha ta Adamawa, musamman jagororinta, girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamiɗon Adamawa, da kuma dukkan maluma da limamai da shugabanni na jagororin addinin musulunci a wannan jiha mai albarka, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugaban ƙungiya da kuma daraktan agaji na jihar Adamawa, da kuma jami'anmu na tsaro da 'yan jaridunmu na kowane ko kuma kowace kafa. Muna addu'a Allah ya haɗa mu a cikin lada baki ɗaya, ya sa mana ainihin dawwammamen zaman lafiya a yankinmu na arewa maso gabas, sannan kuma ya ba mu damuna mai albarka, ya sa alƙur'anin nan ya yi mana jagora har zuwa gidan aljanna. To, alhamdulillahi, muna cikin wannan sura ta Suratul Mu'minun, wanda kuma insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya. Ana ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Wannan Allah yana bayani dangane da abin da ya kama kafirai makiya Allah, makiya saƙon da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi. Allah ke gwada mana cewa da dai Allah yana ainihin tausayawa, wato ma'ana ya tausayawa waɗannan makiyansa kuma ya yaye musu abin da ke tare da su na cuta, wato ma'ana yunwa da talauci da kuma ainihin wato rashin lafiya da fari. Waɗannan duk yadda aka yi da su, in aka yaye musu ɗin ma ƙarshe za su koma ne zuwa ga ainihin ɓatarsu, ɗimuwarsu, kuma su yi tafa gambiya a cikin ɓata ɗin, kuma suna ci gaba da saɓa wa Allah mahalicci. Allah shi ya halicci bayansa, ya san halin kowa daga cikin halittarsa. Da haka bisa iliminsa yake bayani wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce a lokacin da wannan musiba ta kama su, Aba Jahal ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi masa magiya, ya haɗa shi da Allah da zumunta, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a Allah ya yaye musu wannan musiba da suke ciki.
Don ta kai ma wato abinci ya wahala, wato yana ba da wahala kafin a samu. Samun abincin da za a ci yayi tsanani, an shiga cikin kuncin rayuwa. Shine Allah yake gaya mana cewa duk yadda wanda zuciyarsa ta bushe, mai fada da wa'azi da kuma kin saƙon Allah shine Alƙur'ani, duk halin da ya shiga ciki mummuna, idan aka yaye masa wannan damuwar ya samu sauƙi, to zai koma ne ya ci gaba da fada da addinin Allah. To shine Allah ya ci gaba da cewa walaqad akhadnahum.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce walaqad akhadnahum, haƙiƙa ainihin wato mun kama su bil azabi, da wata irin azaba wacce ake yi a nan duniya ga wanda ya saba wa Allah, bil ju'i, wato ma'ana da yunwa, da kuma ainihin wato talauci da fari da kuma rashin kwanciyar hankali. Allah ya ce an yi haka ne wa mastakanu li rabbihim, wato ma'ana domin su ainihin wannan azabar da aka kama su da ita bata sa sun kaskantar da kawunansu, sun yi nadama, sun koma zuwa ga Allah wajen kadaita shi da tauhidi ba. Wa ma yatadarra'un, haka nan haka din da aka kama su da shi bai sa sun yi imani sun rankwafar da kawunansu sun tuba sun koma ga Allah ba. Duk wannan abin da ya faru da su ba su yarda da Allah ba, kawai suna cikin imansu ta fata, suna ci gaba da abin da suke aikatawa na laifi wanda sakamakon shi ne aka kama su da irin wannan azaba. Hatta
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
So a wannan lokaci sai Allah ya ce wato ma'ana har lokacin da fatahana alaihim baban za azabin shadid, muka buɗe ainihin kansu wato samansu wata ƙofa ta azaba wacce take mai tsanani, ya'ani aljiyo, ma'ana yunwa. Kaga yunwa mummunar bala'i ce, mummunar musiba ce, ba abin da ba ta sawa. Yunwa tana sa a yi sata, yunwa tana haifar da fasikanci. Ta yaya? Idan mutum ko mutum a abin da ko mace wacce ta rasa yadda za ta yi ta samu abinci, tana iya sai da kanta saboda yunwa ta samu kuɗi da ci abinci. Yunwa yana iya haifar da dukkan wani nau'i na laifi, wanda duk yake mayunwaci wanda kuma ya ƙi yarda da Allah da kaddarar da ya ɗora masa, to in ba imani ne da shi mai ƙarfi ba, zai iya yin duk abin da zai iya don ya ga cewa ya samu abinci, ko ta hanyar sata, ko ta hanyar fashi da makami, ko ta hanyar sabon Allah, kai ko ta wace irin hanya. Saboda haka Allah madaukakin sarki ka raba mu da yunwa. Shi yasa daga cikin musibun da Allah ya ce za a jarrabi mutane da shi, sai ya ce wala nablu wannakum bi shay'in min al-khawf, sai ya ce wal ju'i. Daga ciki akwai tsoro, akwai yunwa. Mutumin da kai hatta ibada ma yunwa ba ta sa a yi ta yadda ya kamata. Yanzu misali aka ce ka zo kana sallah baka ci abinci ba, musamman in ba lokacin azumi ba ne, baka karya ba da safe, baka ci abinci da rana ba, sannan ka zo za ka yi sallar magariba ko sallar la'asar, yamma ta yi, duk jikin karawa yake yi, ƙarshe sai mutum ya faɗi. Ko kuma ga mutum yana ta sahau, ma'ana yana ta rafkanuwa a cikin sallarsa, har ma ya mance yanzu kabliya ce zai yi ko ba'diya, saboda me? Saboda yunwa. Wasu almajirai suna bara, a cikin baran suna cewa iya yunwa ba ta da hankali. Kai gaskiya ne, to Allah ka raba mu da yunwa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wato ainihin sai muka buɗe musu wannan a ƙofa wacce take kunshe da wato ainihin a musiba da azaba wadda take mai tsanani ƙwarai da gaske. Sai ga
السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Shi wanda yake rainon mu, mahaliccin mu, wanda yake ƙaunar mu, kuma wanda baya son wata musiba ta fada mana, irin su yunwa ne da talauci da cututtuka, shi ne Allah. Allah ya kara da cewa wa huwa allazi, shi Allah ɗin nan da ake so a bar bautar wani a dawo zuwa gare shi don mu ƙara sanin wane ne shi. Allah ce shi ne wannan da an sha'a lakum as-samaa wal ard, a sama wal absar, wato shi ne wanda ya halitta muku, ya ku mutanen Makka da duk wanda yake jin wannan karatun Alƙur'ani, Allah shi ya halitta mana sama, wato ma'ana ji da muke ji da shi, wal absar, kuma shi ya halitta mana gani wanda muke gani da wato muke gani da ainihin wannan gani, Allah ne ya halitta. Wal aqida, haka nan Allah shi ya halitta mana ainihin qulub, wato zukata waɗanda wato ainihin ta'qilu da biha, muke hankaltar abubuwa da ita, Allah ne ya halitta. Saboda haka babu wani talibi da ya yi abin da Allah ya yi wanda ya ce shi ma za a masa abin da Allah ya yi so ya shi ne kawai shi kaɗai. Allah ya ce, amma duk da haka, qalilan ma tashkuru, kaɗan ne ƙwarai da gaske kuke godewa, wato ma'ana godiyar ku ta kaɗan ce ƙwarai da gaske bisa waɗannan ni'imomi da Allah madaukakin sarki ya yi. Ai godiyar Allah shi ne ka san shi ya halicce ka, ya yi maka abin da babu wanda ya ma. To me ya kamata ka yi? Shi ne kamata ya yi ka gode masa wajen bin dokokinsa. Ka gode masa wajen hannuwa daga barin abin da ya hana. Wanda ita cikakkiyar godiya. Ka gode masa wajen ta'a da littafin da ya aiko manzo da shi. Wannan ka gode wa Allah bisa ni'imomin da ya maka. Amma Allah ya maka ni'ima, ka je kana zagin sa, me ya zagin Allah? Kake nuna cewa bai isa ba ka yi masa fitar da ya kamata ka yi masa. Kake zagin sa, kake nuna cewa ba ka yarda da abin da ya aiko annabi da yake so ya aiko shi da shi ba, shi ne Alƙur'ani. Kaga wannan duk mai hankali ya kamata godiyarsa ga Allah ya zama godiya ce ta bauta, ba kawai mutum ya ci tuwo ya ce alhamdulillah ko na gode wa Allah da baki ba. Godiya ta nuna da aiki. Allah ya sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
har yanzu don mu ƙara sanin Allah mai daraja, mai girma da ɗaukaka, wa kuma Allah shi ne wannan da allazi zara'akum, wanda ainihin ya halitta muku, wato ma'ana fil ardi, a cikin ƙasa ya halicce ku, sa'an nan ya halitta ku ƙasar ita kanta, sannan ya sanya muku abubuwan jin daɗi a cikin ta, sannan gashi a cikin ta za ku zauna da ku da dabbobin, sannan ku ci abinci, ku rayu a cikin ƙasa ɗin nan. Wa ilaihi, kuma zuwa gare shi ne ku sharu ake tayar da ku ba'da al-maut, bayan mutuwa. Wa yujazikum bi a'malikum, sai ainihin Allah ɗin ya saka muku da ayyukan da kuka aikata gwargwadon zaman ku da duniya. Da haka duk mutumin da ya gano wato Allahntakar Allah, ya kaɗaita Allah, ya yarda da Allah, shi an tashi masa sakamako tun a nan duniya zai ga alheri. Saboda me? Saboda lokacin da ya zo barin duniya ba zai shiga damuwa ba, baya cikin firgici, baya cikin tashin hankali, sannan kuma baya cikin tsoro. Saboda me? Saboda inda za shi ya fi wanda zai bari. Sannan kuma bayan ya bar inda ya bari din, saboda ya yi zaman ƙwarai, ya kiyaye dokokin Allah, to Allah ba zai bari ya wulaƙanta ba, ma'ana ba zai bari bayansa ko zuriyarsa bayansa su wulaƙanta ba. Saboda ya yi aikin ƙwarai, Allah ba zai tozarta aikinsa. Sannan inda ya koma lahira ya koma matabbata gidan rahama, wanda kowane taliki mutumin kirki da ke raye a ban ƙasa fatan shi shine a ƙarshe ya dace da gidan aljanna. Allah ka da Allah ya ci gaba da cewa
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Sa kuma suka yi waɗannan dokoki, babu shakka su ne za su tafi gidan aljanna, wato ma'ana su za su gaji wancan gida, alladhina yadkhuluna firdausa hum fiha khalidun. Allahumma ij'alna minhum. Allah ya ce wa huwa alladhi, shine wannan da yuhyi wa yumiit, wanda yake rayarwa, wato ma'ana bil da tashi bayan duk an mutu gaba ɗaya, babu kowa a duniya, kowa ya koma ga Allah. Shi ne tayar da bayansa dan ya yi musu hisabi. Wa yumiit, kuma shi yake kashewa a duniya, a nan duniya. Rayuwar duniya da ake cikin ta, wanda ya rayu iyakacin tsawon lokacin da Allah ya kaddara zai rayu a ciki, to ƙarshe ne zai koma ga wa ke ɗaukar rayuwarsa lokacin da ya zo nan duniya? Shi ne Allah. Da yake da wannan sifa, shi kaɗai ya cancanta a kaɗaita da bauta, ba wani wanda yake ba shi ba. Allah ya ce wala ikhtilaful layli wan nahar, kuma sassafawar dare da yini duka daga Allah su. Ma'ana Allah shi yake juya lokaci. Ɗazu kuna ganin rana, kafin ya zo lokacin da muke tsammanin faɗuwarta, an yi safiya, da safiyar ta yi kuma rana ta zo tsakiya, har ta fara zuwa ƙasa, har ma ta zo ta fice ba ma ganin ta. Muka sha ruwa, muka yi sallar magariba, muka yi sallar isha'i, muka yi tarawihi. Yanzu kuma nan zuwa awowi kaɗan za ka nemi ainihin wato daren ka rasa. Allah ya canza al'amarinsa. A lokacin kuma za ka ga alfijir ya keto, rana ta fito. Wa ke wannan tsari? Allah. Saboda haka yan uwa musulmi, har yanzu ci gaban duniya da ainihin wato ilimin da ‘yan adam suke da shi bai ba su damar da za a ce wani taliki a cikin halittun Allah ya canza lokaci daga damuna a koma rani, daga dare a koma yini ba. Har yanzu ba samu haka ko ba za a samu, domin ba mai wannan aiki sai Allah. Saboda haka shi yasa kullum nake kira cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Allah yake cewa inna fi khalqis samawati, lallai hakika cikin halittar sama, wal ardi, da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma sassafawa na ainihin dare da yini, da ayatin, wallahi ababen lura ne. Wallahi ayoyi da ya kamata duk mai hankali ya lura da shi ne. Amma suwaye masu hankalta, suwaye masu lura, suwaye masu sanin haka? Allah ya ce ulul albab, da abota tunani, zukata na ƙwarai, tsabtatattun zukata, masu gane gaskiya, masu yarda da gaskiya,
Masu tuntuntuni, wato ma'ana masu tsokaci cikin yadda Allah yake tsara al'amarinsa. Amma idan ka tambayi wanda bai yarda da Allah ba, yaya ɗazu muna rana yanzu kuma ga mun nan mun dawo cikin dare, zai ce maka nature ce. Kaga bai san Allah ba.
Ƙwarai.
Amma kai mutumin kirki musulmi, in aka tambaye ka ka sani. Wa ke canza dare zuwa yini? Allah. Wa ke canza rana zuwa dare? Allah. Wa ke saukar da ruwan sama? Allah. Wa ke kaza? Allah. Wa ke azurtawa? Allah. Wa ke talautawa? Allah. Duk wanda ya san wannan ya yadda da shi, akwai bambanci tsakanin wanda ya sani bai yadda ba da wanda ya sani ya yadda. Ai duk waɗannan abubuwan idan ka tambayi wanda ma ba musulmi ba, in ka tambaye shi wa ya halicce ka, in ba irin wanda na taɓa ba da labari a kwanaki ba, sai ce maka Allah ne ya halicce shi. Wa ke saukar da ruwan sama? Sai ce maka Allah ne. Wa ke tafiyar da dare ya kawo rana? Zai ce maka Allah ne. Ya sani, yadda ba, bai yadda ba, yaddar ita ce
Cewa shi kuwa ke da wannan sifa, shi kaɗai ga aka ɗauka. Ya sani amma bai, amma musulmi shi ya haɗa duka.
An samu jarrabawa.
Ya sani din kuma ya yanka. Musulunci akwai daɗi, Allah ka sa mu dace. Saboda haka wannan sifa ce wacce mai ita shi kaɗai ya cancanta a kaɗaita da bauta, wato ma'ana wato shi ne yake ainihin abin nan a sassaɓawa tsakanin dare da yini. Wannan sifa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba? Wato ma'ana ba za ku gaskata abin da ake muku bayani a kansa na kadaituwar Allah madaukakin sarki ba shi kadai. Allah ya ci gaba da cewa:
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
To.
قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
To ku duba ‘yan uwa musulmi, muna ta karo da inda masu musun tashin alkiyama suke ta jayayya da annabawan da Allah ya aiko. To su ma waɗannan da yake duk ziri guda suke, su ma irin nasu kafircin bai tsaya a baya ba. Allah ya ce bal abin da suke faɗi shine ƙalu, wato abin da suke faɗi, ai wato ma'ana a'a ha sun ƙaryata abin da ake musu magana akai na tashin alkiyama. Abinda ma suke faɗi, sun faɗi ne mithlu ma qala al-awwalu, kwatankwacin abin da magabatansu suka faɗa, wato ma'ana ƙaryatawar da mutanen annabi Nuhu da Annabi Musa da Samudawa da Adawa suka yi, to kafiran zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ma irin wannan ƙaryatawar suka yi. Saboda haka abin da suka faɗi shine ƙalu, sai suka ce wai ana musu alƙawarin aiza mitna, wai yanzu idan muka mutu, wa kunna turaban, sannan muka zamo ainihin wato turbaya gaba ɗaya, babu mu babu alamar mu, wa izaman, kasusuwan mu suka yi fari gaba ɗaya ma ba za ka ce wannan kashin ya taɓa kasancewa a raye ba. Wato ma'ana a inna lamab'uthun, wai yanzu mu ɗin nan waɗanda za a tayar ne, wai za a rayar da mu kuma bayan haka. Kaga wannan abin da waɗancan suka faɗa na ƙaryata manzanni cewa in an mutu ba za a tashi ba, to su ma gashi sun maimaita. Amma abin da ya kamata mu lura, kafiran da suke wannan magana, kafiran zamanin da ake saukar da Alƙur'ani, ana nufin waɗanda suka ga saukan Ƙur'ani ɗin kuma su suka yi wannan magana. Tunda Ƙur'ani yayinsa ake har yanzu har duniya ta tashi, da wasu masu kama da su a har yanzu da waɗanda za su zo nan gaba, duk in kai musu bayani irin waɗannan, to su ma amsa su guda ɗaya ce. Abinda zai baka mamaki, sun yi zamani da mutanen Adawa ne? Sun yi zamani da Samudawa ne? Sun yi zamani da mutanen Annabi Musa? Duk ba su yi zamani da su ba. Amma me yasa manufarsu ta zo iri ɗaya, amsar su da tuhumar da suke yi wa saƙon Allah ya zo iri ɗaya? Saboda tafarkinsu iri ɗaya ce. Wani irin tafarki ne? Tafarkin kafirci. Saboda haka shi kafirci, kafirin da da na yanzu akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu. Kamar yadda mumini in ya bi Allah a yanzu ya yi koyi da magabata, to shi ma yana daga cikin masu kama da waɗancan mutanen kirki magabata. Allah ka nufe mu da koyi da abin da suka aikata. Allah ya ce:
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Abin da suke faɗi ɗin nan, Allah ya ce mana laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha, wato waɗanda alƙawarin da aka yi wa iyayenmu, abin da aka faɗa wa kakanninmu, wai cewa in an mutu za a tashi. Mu ma yanzu abin da ake gaya mana kenan. Saboda haka da mu da su duk abu guda aka gaya mana, alƙawari ɗaya aka yi mana. Annabawan da suka gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun ce in an mutu za a tashi, za a yi sakamako. Kaga kenan kakanninsu cikin kafirci su ma haka suka yi jayayya da annabawan Allah. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake karantar da su cewa su bi Allah domin kowa in ya tashi za a tayar da shi a mar hisabi, ba su yarda da wannan ba. Kenan abin da suke faɗi cewa ai ba wai shine farau ba, kakanninsu ma annabawan da suka yi rayuwa da su sun gaya musu. Da haka shi ma yanzu alkawarin da aka yi ma waɗancan shi yake maimaitawa. Amma cikin alkawarin a tunaninsu ai tun da ake mutuwa ɗin ba a taɓa ganin wani ya tashi ba, kuma ba a taɓa ganin Wato wani wanda saboda tsaban zunubi an ga wani abu ya faru da shi ba bayan ya mutu. To wai sun suka ɗauka haka ɗin shi ke sa ba za a yi tashin kiyamar ba, kuma shi ya sa ba za a tashi ba, wato ba za a yi hisabi ba. To ‘yan uwa musulmi, wallahi duk mutumin da ya mutu yana mumini mai imani, to kwanciyarsa a kabari ko shekara miliyan zai yi, ran da duk aka tashe shi zuwa tsayuwar alkiyama, to in ka tambaye shi zai ga kamar ma kawai ɗan lokaci kankani ya kwanta. Ba mun karanta ba a cikin suratul baqara, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labist qala labist yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Shi wannan bawan Allah Uzairu yana wucewa ne da maraice haka, ya hau jakinsa da ruwan shansa da ɗan abincinsa a cikin wato ma'ajiyarsa. Yana cikin tafiya kawai sai ya zo ya tarar da wani gari. Kun san garin da zaka gane an taɓa zama a wannan garin shine zaka ga bishiyoyin da suke daɗewa, kamar kuka, kamar dabino ko goruba, ko kuma ka ga ka samu abin nan fasassun tukwane, ko kuma tari-tarin duwatsu. Wannan archaeologist sun ce yana daga cikin alamar da ke nuna cewa wato an taɓa zama a wannan garin. Ko kuma ka ga gurare ta tsibi tsibi tsibi, alamar cewa dai tsofaffin gine-gine ne ko da babu su. To shi da ya zo sai ya tarar da wannan garin, da alama mutane sun taɓa rayuwa a wannan garin, kuma gashi babu kowa a garin, gine-ginen garin duk sun rushe, babu garin, ba mutanen garin, ba dabbobin garin, ba wata alama da za ka ga mai rai a garin. Sai abin ya bashi mamaki, ba don yana musu ba. Sai ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yaya Allah zai raya wannan gari bayan mutuwar mutanen, yaya Allah zai tayar da su? Yana wannan tunani a zuciyarsa kawai, fa amatahu Allahu mi'ata amin, nan take sai Allah ya kashe shi shekara 100. Thumma ba'athahu, bayan ya shekara 100 a kwance, sai Allah ya tayar da shi. Sai aka tambaye shi, kam labista, zuwa tsawon wani lokaci ka zauna a nan ne? Sai ce, ha, ai labistu yawman aw ba'da yau, ai ina ganin zaman da na yi fa bai wuce kwana ɗaya ba kawai, ko kuma na kwana ne na yini, ina ganin ba zai wuce haka ba, ban dai kai kwana 2 ko 3 ba. Sai aka ce ina, bal labista mi'ata amin, ai zaman da kai a nan shekara 100 kenan. Abin mamaki, sai aka fara tabbatar masa da cewa ya shekara 100 din kuwa. Aka ce to ya dubi jakinsa, ya dubi abincinsa, ya dubi ruwansa, ba abin da ya canza. Sai ya ga jakin duk ya zama kashi, ya yi fari, kamar yadda mutanen garin su ma duk alamomin su babu yadda za ka gane ma wani ya taɓa zama a gurin. Nan take sai Allah ya tayar da jakin, ya gwada masa. Da ya ga haka, falamma ta bayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Da komai ya tabbata cewa Allah ya tayar da shi da jakinsa da kuma ainihin wato ruwan shansa ko abin shansa da abincinsa, ya ce kai, lallai babu shakka yanzu kan na ƙara gaskatawa Allah mai iko ne akan dukkan komai. To kaga wannan wa'azi ne babba. Sannan kuma sai ya nufi inda za shi, sai ya zamana ya je cikin gari, duk inda ya je sai yana ganin wasu irin mutane. Da Allah shekara 100 in ka dawo nan, ai na tsammani watakila jikokinmu ma wasu ba sa nan. To kuma a ce kai da ka rayu shekara 100, Allah ya baka tsawon rai, sai ka je ka dawo bayan shekara 100, sai a ga kai ne bako, ba ma san ka ba. Allah ya sa mu dace. To wannan duk yana gwada mana Girman Allah ne da kaɗaitakar Allah da kuma cewa Allah mai iko ne akan dukkan komai. Allah ya taimake mu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ba wai a yarda ba, a aji ba, a aji a yarda. Mu musulmi kenan. Duk abin da ake gaya mana muna ji muna yarda. Amma waɗanda ba mu ba fa, su suna ji ba sa yarda. Yardan shi ne a ga aiki a zahiri, a aikace. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa:
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Na'am, to shine Allah
سيقولون لله. قل أفلا تذكرون.
To a nan ba mu kammala ba. Wato suke cewa laqad wa'idna hadha min qablu. Wato ma'ana su da iyayensu an yi musu wannan alƙawari, suna cewa in hadha, ai abin da ake musu alƙawari da shi cewa in an mutu za a tashi ɗin nan, bai kasance ba illa asatirul awwalin, face tatsuniyoyin mutanen farko kawai ake ba da labarin shafa labari shuni ko kuma kunne ya girmi kaka. Saboda haka Allah ya ce kul, ka gaya musu, ka gaya wa kafiran Makka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da su da duk wanda ke musun tashin alkiyama, da duk wanda ke jayayya da aiko ka da littafin da aka aiko ka da shi. Allah ya ce a gaya musu liman al-ardu wa man fiha, shin da sama da abun da ke cikin ta baki ɗaya nawa ne ne? Wa ya halitta sama? Wa ya halitta ƙasa? Wa ya halicci abun da ke cikin sama? Wa ya halicci abun da ke cikin ƙasa? Amsa shine Allah. Mu mun san Allah ne kuma mun yarda Allah ne. Allah ya ce a tambaye su in kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna sani. Suna sani din, amma sani ba na yarda ba. Sai kulu na sai su ɗora faɗin cewa lillahi, aina Allah ne. Allah ne ya halicce su, amma sun faɗa sun sani, sun yarda ba su yarda ba. Kullahum, saboda ka gaya musu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, afala tadhakkarun, shin ba ku azantuwa ku gane cewa lallai wanda ya halicci sama da abin da ke cikin sama shi kaɗai ya kamata a kaɗaita da bauta? Ai in ba ku dawo kun bi shi ba, ba ku da hankali kenan, ba ku azantu ba kenan. Allah ya ci gaba da cewa:
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم؟ سيقولون لله. قل أفلا تتقون.
Har yanzu Allah madaukakin sarki ya ce kullahum, ka gaya musu har yanzu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, man rabbus samawati wal ard, man rabbus samawati sab'i wa rabbul arsh al azim, shin wane ne Ubangiji, wato ma'ana mahaliccin sama, sammai guda bakwai, wa rabbul arshil azim, kuma ubangijin al'arshi mai girma, wato ma'ana gadon mulki wanda yake na Allah? Waye mamallakinsa? Waye mahaliccinsa? Sai ya na lillah, sai su ɗaura faɗin cewa ai na Allah ne, wato ma'ana wato mallakan Allah ne. Allah ne ya halicci sama da ainihin abin nan sammai guda bakwai, ya halicci ainihin wato al'arshi wanda yake na mulkinsa maɗaukakin sarki. Kul, har yanzu ka ce da su, afala tattaqun, shin ba za ku ainihin wato ji tsoron Allah ba, ku kare kanku daga azabar wuta, ma'ana ku bar bautan wani Allah wanda ba Allah ba? Allah ya ci gaba da cewa:
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce a ce da su har yanzu, kul, ka gaya musu, man biyadihi malakutu kulli shay, shin wane ne wanda mallaka da kuma mulkin komai da kowa ke a hannunsa? Wato ma'ana taskoki gaba ɗaya, wa ke mallake da taskan arziki? Allah. Wa ke mallake da taska na ruwa? Allah. Wa ke mallake da ainihin taskar lafiya? Allah, don shi ke bayarwa.
Wa ke jarraba bayinsa? Allah. Duk abin da ka sani, arzikin sama da arzikin ƙasa da ɗan adam ya sani da ma wanda bai sani ba, mamallakinsu shine Allah. Wa huwa yujiru, alhali Allah ɗin nan shine wanda yake ainihin wato karewa, ay yaqdi, wanda yake ainihin hukuntawa cikin al'amarinsa, wala yujaru alaihi, kuma shi ɗin nan ba a kare kowa zuwa gare shi. In ya tashi kama bawa da azabarsa, ba wanda ya sai tsare wannan bawa ɗin nan. Wato ma'ana babu wanda ya isa yayi wani abu a cikin halittun Allah ba da izinin Allah ba. Allah ya ce a tambaye su in kuntum ta'lamu, in sun kasance sun sani ko suna sani. In aka tambaye su abin da za su faɗi, sai ya na sai su ɗora faɗin cewa
سيقولون لله.
Sai su ɗora faɗin cewa
قل فأنا تسحرون.
sai su ce ai lillahi, na Allah ne, biyadillahi, bi qudratillahi zalika kullu. Ai wannan abun da aka sani na arziki, na lafiya, na ruwan sama, na ni'ima gaba ɗaya, duka a hannun Allah suke, mallakarsa ne, kuma yana bayarwa ne a lokacin da ya ga dama. To tunda kun san haka, sai a sake ce da su, kul, ka gaya musu, fa anna tusharun, ta yaya ainihin wato ake ainihin wato raba ku da hanyar Allah, a juyar da tunaninku, ku ƙaryata ainihin abin da Allah yake da shi, kuma ku kun san haka ɗin yake. Allah ka tsare mu. Waɗannan fa tambayoyi da amsan nan da muke ji, tambayoyi ne na yankan hujja akan duk wanda ya sani, ko da musulmin ne ya ƙi yarda da abin da aka faɗa masa. An tambaye ka kace kaza ne, ka yi itirafi, ka yi confessing da kanka cewa Allah nan shi ke da kaza, Allah nan kaza nashi ne, to me yasa baka bautata masa? Yau ko da hukuma ce, kuna gani in an kama masu laifi, sai jami'an tsaro su rinka ainihin hira da su, kai kai kaza, sai ya tabbatar da cewa ya yi pleading guilty, shi ya aikata kaza da kansa. Kaga shi kenan bai wahalar da shari'a ba. To haka nan shi ma kafiri ya sani, kaga ba wata wahala, ya riga ya hukuncin ma da kansa. To wanda ya ce ya san Allah shi ke kaza, shi ke kaza, shi ke kaza, kuma ya ƙi yadda ya bautata wa Allah, don Allah ya kama shi yana masa azaba, abin laifi ne? Shi ya jawo, kuma yana sani ya jawo. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Allah ya ce bal, yadda al'amarin yake, gaskiyansa shine atainahum bil haqqi, mun ainihin zo musu da gaskiya, ai arsalna Jibrilu ila nabiyihim, mun aiki Jibrilu zuwa ga annabinsu, bil qur'ani, da alqur'ani. Wato ma'ana a cikinsa babu wani abu wanda ba na Allah ba. Allah bai da ɗa, bai da abokin tarayya. Wa innahum lakadibun, haka ne ko? Cewa su ɗin nan kuma lallai masu ƙaryatawa ne cikin zantuttukan su, cewa mala'iku ɗin ma ‘ya'yan Allah ne mata. Kaga ƙarya bisa ƙarya, kafirci bisa kafirci. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون.
To domin Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana shi kaɗai yake, la sharika lahu, bai da abokin tarayya cikin sunayensa, Allah shi kaɗai ne. Cikin sifofinsa babu wani mai kama da Allah, babu dangin Allah, Allah bai da aboki, bai da ɗan uwa, bai da goggo, bai da kawu, bai da baffa, bai da uba, bai da uwa, bai da ɗa, shi kaɗai yake. Ba su yi tarayya da kowa ba a cikin komai. Allah kenan. To shi ne Allah yake gaya mana cewa mattakhadallahu min waladin. Hakika Allah madaukakin sarki bai riƙa daga cikin ƴaƴa ba, wato ma'ana bai riƙi ɗa ba har abada, wato daga cikin ƴan adam. Haka nan mazansu ko matansu ko mala'iku ko duk wata halitta, Allah bai riƙe a matsayin ɗa ba. Wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma babu wani Allah tare da Allah, ma'ana babu wani abin da za a masa bauta tare da Allah, a ce allolin guda biyu ne, duk wanda ka ɗauka yayi daidai, saboda haka su wane su biwa ne, su wane su biwa ne, ba gaskiya ba ne, babu irin wannan Allah ɗin. Allah shi kaɗai yake. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, idan misali a ce da akwai wani Allah, laukana kama ya kuluna, da kamar yadda suke cewa da akwai wani Allah, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowanne daga cikin allolin guda biyu kowa ya ɗibi halittarsa, wannan ya ɗebe su yayi Kamaru da su, wannan ya ɗebe su yayi Chadi da su ko Nijar, kowa da Allahnsa, kowa da jama'arsa. To haka Allah yake? Ba haka Allah yake ba. Da baƙaƙe da farare da jajayen akwai da koma wani iri ne, duka mu bayan waye, halittar waye, mu mallakan waye, duka na Allah ne. Kun ga wannan yana ƙara jaddada mana tauhidi, mu ƙara sanin cewa lallai Allah da fari da baƙi da kowane iri duka halittarsa ne, bayinsa ne, mallakarsa ne. Kuma abin da zai baka sha'awa shine fa duk waɗannan da kake gani Allah ya san kowa kafin ya zo duniya, don shi ya halicce shi. Allah ka ƙara mana imani da kai ya Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce, in ko da haka ya faru, alloli guda biyu ne, kowa ya kama gabansa cikin allolin ya ɗabi mabiyansa. Allah ce, wala ala ba'dhum ala ba'din, wallahi da ainihin sashin allolin nan wani yarin jaye sashi. Subhanallah, sarki ya tabbatar ma Allah madaukakin sarki, amma ya sufun, game da abin da suke sifanta shi da shi, suke kwatanta shi da shi. Allah ya tsarkaka daga barin ɗa, Allah ya tsarkaka daga barin aure, ko ya aure ko ya zauna da wata mata. Allah bai da mata, shi kadai yake. Ƴan uwa musulmi, waɗannan kun ga akwai bambanci tsakanin wancan tauhidin na rububiyya, wa ya halicci sama? Allah. Ko arne ma ka tambaye shi wa halicci sama, zai ce ma Allah ne, amma bai sa ya yi imani ba. Sannan kuma ga tsantsan tauhidi na uluhiyya wanda yake gwada ma kaɗaitakar Allah, nan kuma nan aka sha bamban. Su sun yadda da wancan, wannan sun san wancan amma ba su yadda da shi ba, mu kuma mun san shi mun yadda da shi. Wannan kuma na cewa Allah shi kaɗai yake bai da abokin tarayya, to mu mun yadda da shi, mun san shi, mun yi furuci da shi, kuma da shi muke aiki. Su kuma wato yardan ma ko kuma sanin haka din ma ba sani ba. Saboda haka kenan kaga tauhidin kadaita Allah sai musulmi, tauhidin kadaita Allah sai mumini, shine babu shakka a cikin al'amarinsa. Allah ka sa mu dace. To shine Allah ya ci gaba da cewa
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
mai girma da ɗaukaka ya ce har yanzu sifarsa alimul ghaibi wa shahada, shine masanin abin da ai yake ɓoye, ai ma gaba anil ibad, abin da ya ɓuya daga barin sanin bayi, wato ma'ana bayi ba su san shi ba, wanda yake cikin mulkin Allah, wanda Allah bai sanar da su ba, wa shahada, da kuma abin da yake bayyane, wato ma'ana abin da Allah ya sanar da bayi, duka Allah shine ubangijinsu. Fata'ala amma yushrikun, Allah ya ɗaukaka ya tsarkaka daga barin abin da suke haɗa shi da shi, wato ma'ana su mushrikai wanda suke cewa Allah ɗaya ne daga cikin alloli guda uku, ko Annabi Isa Allah ne, ko na Maryamu Allah ce, duka Allah ba ɗayan ukun ɗin ba ne. Allah shi kaɗai ne cikin sunayensa, babu mai kama da shi, shi kaɗai cikin sunayensa da sifofinsa da zatinsa. Allah ya ci gaba da cewa
قل رب إما تريني ما يوعدون.
Kul, ka gaya musu ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Rabbi ya Ubangiji, imma turiyanni mimma ma tu'adun, ma yu'adun, wato ma'ana abin da kake musu alkawari da shi na azaban nan, Allah in ma ka nuna mini shi in gani. Rabbi ya Ubangiji, fala taj'alni fil qawm
رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
ya Allah mahalicci na mai raino na Ubangiji na Allah, fala taj'alni, kar ka sanya ni Fil qaumiz zalimin, a cikin mutanen da suke azzalumai, wato ma'ana karkasa ne a cikin mutane kafirai a ran tashin a ranar Badar. Allah ka ainihin mayyaze mu, ka ba mu nasara a kansu. Wannan addu'a ce har gobe tana aiki. Allah ka raba mu da ainihin kasancewa cikin makiyanka masu musun annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am.
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون.
Allah ya ce wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Hakika mu masu iko ne akan mu nuna maka abin da ainihin wato muka yi musu alkawari na azaba ɗin nan, wato ma'ana a yawmul Badar, ranar Badar kenan. Allah ya gwada wa annabi sallallahu alaihi wasallam ga su da yawa, ga musulmi ba su kai su yawa ba, ga su da kayan yaƙi, sannan kuma ga su sun cikin alfahari, amma Allah ya rinjayar da abin da ya alkawari musu na azaban nan ya tabbata a kansu. Aka kashe wasunsu, aka ainihin wato kame wasunsu, musulunci ya ƙara ɗaukaka. Shahidan da suka yi shahada a cikin musulmi sun samu abin da suke so, dama shahada ce suke neman, Allah ya ba su. Mafiya yawa tunda an samu rinjaye an yi galba, aka samu ganima. Kaga Allah ya kwantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam da zuciyarsa. Abin da ya musu alkawari na cewa za a kama su da azaba, to tun a duniya sun mutu cikin kaskanci da wulakanci, kuma makomar su wuta. Kaga an yi asarar rayuwa. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
ادفع بالتي هي أحسن السيئة. نحن أعلم بما يصفون.
Allah ya ce saboda haka itfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ka tunkuɗe abin da yake ainihin wato mummunan aiki, ka tunkuɗe shi da kyakkyawa, wato ma'ana ka kauda mummunan aiki ka biyo bayan shi da kyakkyawa. Wannan shine abin da Allah yake so a kowane lokaci. Ai wato ma'ana ka tunkuɗe dukkan wani abin da yake sakamako ko saɓanin la ilaha illallah a matsayin kalma, ka dawo da ka kauda kalmar shirka, ka biyo bayanta ko ka maye gurbinta da kalmar la ilaha illallah. Ma'ana ka bar kafirci ka dawo musulunci. Allah ce nahnu a'lamu bima yasifun, mu ne mafiya sani game da abin da suke ainihin wato sifantawa da shi, wato ma'ana suke ƙaryata Allah, suke ƙaryata saƙon da aka aiko ka da shi na Alƙur'ani mai girma. Allah ka sa mu dace. Na'am.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Na'am.
وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Allah ya ce wa qur rabbi, kuma ka ce ya Ubangiji, a'udhu bika, ina neman tsarinka, min hamazati shayatin, daga ainihin wato fisge-fisge na shaidanu wadda suke ainihin zuwa su ainihin cusawa mutane tunani. Wa a'udhu bika, kuma Allah ina neman tsarinka, an yahdurun, kada su halatto ni. Ma'ana duk abin da zan yi ko a cikin sallah kar ainihin shaidan ya samun waswasi, ko kuma a rayuwata kada shaidan ya kamun hari yadda zai lalata rayuwata ko lafiyata. Saboda haka duk mutumin kirki kada ya mance da waɗannan addu'o'i. Domin me? Domin yadda wato makiya Allah da manzon Allah da muminai suke yawo suke farautar imanin bayin Allah, to shi kuma shaidan da rundunarsa suna ainihin yawo ne suna neman su farauto bayin Allah in suna cikin ibadar Allah, ma'ana su saki hanya don su samu abokan zama a cikin wuta, ko kuma su cusa maka wani abu wanda yake zai cutar da kai ya hana ka ibadar Allah ma gaba ɗaya. To saboda haka duk waɗannan suna daga cikin addu'o'i da ya kamata mu rinka maimaitawa. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Allah ka tsare mu. Ka gani a ya kamata mu dakata. Tare da fatan abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Muna fata Allah ka sa Alƙur'ani ya mana jagora har zuwa gidan aljanna. Muna ƙara addu'a matan da ba su da mazaje Allah ka ba su mazaje na ƙwarai.
Mazan da suke da iyali, Allah ka ba su ikon riƙon su akan adalci, ka ba su abinci cikin sauƙi na halal. Wanda suke da buƙatan ƙari, Allah ka ba su na ƙwarai su ma. Marasa lafiyar mu, Allah ka warkar da mu baki ɗaya. Waɗanda suke ɗaukan ɗawainiyar wannan karatu wajen yi wa Alƙur'ani hidima ko yaɗa shi ko taimaka masa ta kowane irin yanayi, Allah ka haɗa mu da su cikin ladan baki ɗaya. Wannan lancin da za a yi gobe don tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi, ya Allah ka nuna mana farin gani, ka sa mu samu fiye da abin da muke nema, kuma ka ba mu ikon sarrafar da shi yadda Allah yake so ya yarda da shi. Muna fata Allah ya zaunar da mu lafiya. Abin da muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na wannan rana. Muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi da shi da Allah ramma. To kamar yadda muka haɗu a nan, akwai sanarwa. Ciyaman na kwamitin gudanar da wannan tafsiri ya ba da umarni da a nemi taimako fi sabilillahi, yan agaji da aka tsara na cikin masallaci da wajen masallaci, sai a zagaya a karɓi wannan taimako fi sabilillahi, da fatan Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda malam ya yi bayani, gobe in Allah ya kai mu za a yi gabatar da launching na kwamitin marayu, wanda za a yi shi ƙarfe 9 insha Allah. Bayan an ɗan taɓa karatu, to za a dakata sai a gabatar da wannan launching din. Allah ya ba da gagarumar nasara. Sa'annan wannan karatu har yanzu ana sa shi ko za a fara sa shi a gidan Radio Gotel, wanda gobe ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 9 za a sa kamar yadda ake sawa a Fulako, shi ma ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na safe. To an samu ƙari kuma gidan rediyo Gotel, shi ma za a sa shi ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 insha Allah. Muna fata Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara tasiri a cikin wannan karatu, Allah ya ba mu ikon kiyayewa da yin aiki da shi. Bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Babban bukatan mu Allah shine ka tsiratar da mu da mu da zuriyar mu da haulan mu da dangin mu baki ɗaya daga wuta ya Allah. Allah ka sa ba rabon dan wuta a cikin mu ya Allah. Yadda muka haɗu a nan, Allah ka haɗa fiskokin mu a gidan aljanna ka tafi dausi mu matuna mu barka barka. Maluman mu da suka karantar da mu da iyayen mu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna. Allah ka yafe musu kurakuran su da mu da su baki ɗaya Allah. Daga cikin wanda iya su riga mu gidan gaskiya, Allah ka haske kabarin su ka yafe musu. Allah muna roƙonka kwamitin wannan tafsiri ka musu sakayya da alkhairi. Malam da yake gabatar ban tafsiri a nan, Allah ka saka masa da alkhairi. Maluma da aka tura su don gabatar da tafsiri, Ubangiji Allah ka lankwanta musu alkhairi a harshen su ya Allah. Allah muna roƙonka ka ƙara wa malam lafiya. Allah muna roƙonka malam da yake gabatar man tafsiri a nan, muna roƙonka Allah ka ƙara masa lafiya. Jinya da ainihin ciwon ciki da yake fama da shi, Ubangiji Allah ka yaye masa ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا وممات ومن فتنة المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.